To masu sauraro, Muhibba ce ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 3. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Hansa'u ta ci gaba da shan kununta. To yanzu kuma ga ci gaba nan. Kaya ya saka sannan ya fito, ko kallon wajen da Momi take bai yi ba, ya fice abinsa. Ita ko yana fita rai ɓace, duk hankalinta ya tashi, don kallo ɗaya za ka yi mata ka gane haka. Yau Hansa'u tunda ta tashi take jin jikinta duk ba daɗi, don haka tana gama kalaci ta samu waje ta kwanta. Ita ko Momi bata bi ta kanta ba, don yau sahibin nata ran shi a ɓace yake. Ba shi ya dawo gida ba sai ƙarfe 10. Ko da ya dawo Hansa'u ta yi bacci, Momi ce kawai ido biyu saboda hankalinta ya ƙi kwanciya, saboda bai taɓa kaiwa irin wannan lokacin a waje ba. Tana ganin shi ta saki wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta tashi ta je ta tarbe shi haɗi da riƙo hannunsa kamar wani ƙaramin yaro. Ruwan wanka ta haɗa masa, bayan ya yi wanka sannan ta kawo masa abinci da ta dafa masa wanda ya ji naman kaza. Ciki ya buɗe ya ci sosai sai da ya ƙoshi sannan ya bi lafiyar gado. Ita ma kayan bacci ta sa ta zo wajen da yake kwance tana ba shi haƙuri akan abin da ɗazu ta yi masa. Bai kula ta ba, haka ya kwanciyar shi ya batta, duk ba ta jin daɗi. Don haka ba haka ta so ba, ita ma ta kwanta bacci ɓarawo ya yi awo gaba da ita. Ko yau sai da ya bari bacci ya sace su sosai sannan sai ya tashi sannu a hankali ya tafi wajen da Hansa'u ke kwance. Wata kwalaba ya ɗauko ya fara shafa mata wani abu a jikinta, sannan ya fara sa hannu ya fara shafar duk wani sassan jiki na jikinta. A hankali ya nasarar cire mata rigar jikinta. Lokaci ɗaya ya kafa ma dukiyar fulaninta ido. Ba wani ɓata lokaci ya kai bakin shi gare su ya fara tsotsa. Cikin bacci ta fara jin baƙon yanayi. Cikin tashin hankali ta farka. Mutsu mutsu ta fara yi, ta sanya wata razananniyar ƙara tana faɗin, "Wayyo Momi kwarto, wayyo Momi kwarto zai kashe ni." Yana jin haka ya koma cikin ɗakin da hanzari, yayi sauri ya ɗauko fitila. Ya zo daidai lokacin kuma Momi ita ma ta tashi a razane, ta tashi da ita suka zo wajen Hansa'un tana faɗin, "Ina yake, ina yake?" Jikinta ne ya fara karkarwa, kasa magana ta yi, sai dai ta yi nuni da hannu. Tashi yayi ya je yayi ɗan dube-duben shi sannan ya dawo ya ce shi bai ga komai ba. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, kana ta jawo ta jikinta ta kwantar da ita ta fara mata addu'a, dan ita yanzu gani take kamar mafarki ne Hansa'un ke yi. Ba wani ɓata lokaci sai bacci ya sake yin gaba da ita. Momi na ganin haka sai ta tashi ta koma wa mijinta. Tana cikin bacci sai ta rinƙa mutsu-mutsu a hankali sanadin wani ƙaiƙayi da dukiyar fulaninta ke yi mata lokaci ɗaya. Wannan kenan. A ɓangaren Hauwa. Hauwa na cikin sababi da innata sai ta ji wayanta ya fara ƙara. Namba ce bata sani ba, da kamar kar ta ɗauka kuma dai sai ta ɗauka. Bata yi magana ba sai da ta ji a cikin wayan an ce Hauwa ce. Da eh ta karɓa sannan ta ce, "Wace ce ke magana?" "Dan Allah Hauwa, muna so ki yi mana wani aiki ne, shi yasa ki zo, akwai wani aiki da za mu yi miki da za ki mana dan Allah." Ajiyar zuciya Hauwa ta sauke kana ta ce, "Wani aiki ne zan muku wanda ba za ku iya gaya min shi a wayar ba har sai na gaya muku inda nake?" Sai matar ta ce, "A'a, abin da yasa na ce haka saboda ni da ke ne idan muka samu muka zauna zan fi samun nutsuwa wajen yi miki bayani, kuma kin ga maganan zai fi. Amma tunda kina son ki ji to bari dai, dama ba wani abu ba ne ba yasa na ce ina so mu haɗu. Labarin ki na ji shine na ce ina son ganin ki. Daman wani yaro ne na kamu da son shi, kuma yaron babu ruwansa da mata, gaskiya Ustaz ne. Shine aka ce na same ki, komai ustazancin sa zai ba da kai bori ya hau wata rana." Dariya Hauwa ta sanya mai ƙarfi kana ta ce, "Kar ki damu, da kanshi sai ya zo yana kuka ki tallafa masa, kawai ki gaya min ranar da za mu haɗu." Sai matar ta ce, "Ni ko yanzu kika ce mu haɗu ma ai a shirye nake." Sai Hauwa ta ce, "A'a, ki dai bari zuwa gobe sai mu haɗu, saboda yanzu akwai wani aiki a gabana." Godiya matar ta yi mata kana suka kashe waya. Tana gama waya ta fara wanka. Bayan ta fito ne ta sanya wasu shegun ƙananan kaya ta fito wajen daidai lokacin da Alhaji Abu ke fitowa. Yana ganin Hauwa ya washe baki tare da faɗin, "'Yar albarka Hauwa ta." Wani fari ta yi masa da ido. Inna Rabi da Inna Ladi da innarta ne ke zaune a tsakar gidan suna gyara kayan abincin da za a yi da daddare. Ido suka haɗa Inna Rabi da Inna Ladi, lokaci ɗaya suka saki wani tsaki tare da hararar Innar Hauwa. Kai Innar Hauwa ta yi saddar ƙasa ta shiga baƙin ciki sosai. Ta ci ba komai ta ci gaba da gyara kayan da suke gabanta. Dubin Alhaji Abu Hauwa ta yi a shagwaɓe ta ce, "Alhaji, ni yau gaskiya ba zan iya cin tuwon dawa ba. Ina son ka ba su shinkafa su yi na shinkafa don ya fi min daɗi. Amma ka siyo nama a yi miya da shi." Washe baki yayi ya ce, "Duk abin da kike so shi za a yi, albarka, kin ji ko?" Duban su Inna da ke gyaran kayan miya yayi Ya ce, "Rabi, zo ki karɓi shinkafa a yi tuwon shinkafa, tunda ɗiyata ta ce ba ta iya cin na dawa, ita na shinkafa take so." Inna Ladi ce ta ce, "Aiko yanzu har mun tuƙa tuwon nan, kaga yanzu kawai jira muke yi a kwashe shi, sai dai ta yi haƙuri ta ci shi a haka." Sababi ya fara yi, ya ce ko sun gama sai sun karɓa, ko kaɗan ne sun dafa mata, tunda dai ita na shinkafa take so. Da ta ga abin zai kawo masifa, kuma ga innata a gefe sai hararta take yi, sai kawai ta ce, "Ka bari kawai, idan zaka dawo ka siyo min tsire da madarar shanun nan, sun ishe ni." Tun bata rufe baki ba sai Inna Ladi ta ce, "Wallahi Alhaji ba za mu yadda ba a ce agola ta zo ta fi mu a gare ka kuma da 'ya'yanka. Ka duba ka gani, wannan tuwon fa da miyan mu ne da yaranka za mu ci, sannan ita ta ce ba ta ci sai kayan daɗi. Da kina so ki ci kayan daɗi sai ki koma gidan ubanki idan za ki ci kayan daɗin a can mu gani." Alhaji Abu ne ya katse ta da buga mata wata tsawa, ya ce, "Wallahi duk kika sake kika ƙara buɗe baki kika gaya Hauwa magana a bakin aurenki, kuma duk abin da Hauwa ke so shi za a mata a gidan nan, ko kuna so ko ba kwa so, ko ku ci ko kar ku ci, ai ba da kuɗin ku ba ne ba, don haka ba wanda isa ya hana ni abin da na yi niyya." Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakin shi rai ɓace. Har ya kai ƙofar ɗakin shi sannan ya juyo ya ce, "Hauwa, zo." Ba musu Hauwa ta shige ɗakin, sai rangwaɗa take yi ita ala dole ana santa. A ranar Hansa'u yadda ta ga safiya haka ta ga yamma, ta sha kuka kamar ranta zai fita. Sanadin hakan yasa da safe ta tashi da wani zazzaɓi wanda yasa ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Ko da safiya ta yi, da ƙyar ta tashi ta iya yin sallah, sannan ta koma ta kwanta. Duk aikin da ake na gida yau momin ta ce ta yi shi, har abinci. Mijin momi ne ya fita ya siyo mata maganin zazzaɓi ta sha, amma duk a banza. Har dare yayi ba wani canji a jikin Hansa'u. Ga mugun ƙaiƙayi da dukiyar fulanin ta ke yi, duk sai ya ƙara sa ta ta shiga wani hali. Ko yau duk baccin ma sai da ya bari ya sace su, sannan ya tashi a hankali ya zo wajen da Hansa'u ke kwance, ya fara lalubar ta yana shafar dukiyar fulaninta. Lokacin da ya kai hannun shi wajen dukiyar fulanin nata, wani sassanyar ajiyar zuciya ta sauke lokaci ɗaya. Bacci take yi, amma yana kai hannun shi gare su ta ji sun daina wannan ƙaiƙayin da suke yi mata. A hankali ya ci gaba da matsar su cikin kwanciyar hankali, ya ci gaba da bin duk wani sashi na jikinta yana shafa. Ajiyar zuciya ta sauke lokaci ɗaya, ta ji kamar an yaye mata wannan zazzaɓin da take ji. Duk da tana so ta raba hannun shi da jikinta, amma ta kasa saboda abin da yake mata tana jin daɗin shi har cikin ƙwaƙwalwarta. Shi ko gogon ganin bata sanya ihu ba ya ci gaba da abin da yake cikin hikima ba tare da yayi wani kuskure ba wanda zai sa ta ji zafin abin da yake mata har ta yi ƙara. Sun jima a haka, daga bisani bacci ya awon gaba da ita saboda daɗin abin da yake yi mata. Kallon ƙirjinta ya ci gaba da yi yana lashe baki, tunanin ranar da zai kwashi wannan garar kawai yake yi, don ya san zai huta sosai ba kaɗan ba. Sosai, amma dole a bi komai a hankali tunda dai ya ga ta fara shigowa tarkonsa. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji motsin momi ta sauko daga kan gado. Aiko ya yi gub ya miƙe tsaye ya fara kame kame. Ganin momi kamar tana mashi kallon tuhuma ya sa ya haɗe rai ya fara magana. "Ke ni fa na gaji da halin wannan yarinyar naki. Tun ɗazu ta hana ni bacci sai ihu take yi da surutai. Ke kuma kina can kina bacci kin yi kwanciyar ki, sai da na zo na tofa mata addu'a sannan fa ta samu ta koma bacci. To idan babu dama ni fa zan bar gidan nan wallahi. Haka kawai in na kammala na sai ki tare." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wataƙila aljanu ne suka shafe ta, amma zan nema mata magani, insha Allah za ta daina." Da wani ja tsaki ya shige ɗakin ya bar ta a tsaye. Momi ta kalli Hansa'u ta gyaɗa kai sannan ta bi bayan shi. Ba su daɗe da shiga ba Hansa'u ta fara jin ihun su, don dama tun fitowar momin ta falon ta farka, kawai dai ta yi shiru ne tana jin su. Duban momi yayi da idon shi da suka sauya zuwa kalar ja ya ce, "Ba fa kya yi min ihu, baby." Ta ji muryar mijin momin nata yana faɗa. Ai kuwa nan ta fara jiyo muryar momi tana surutai da irin numfashin da ta ji mijin momin yana yi lokacin da yake shafa ta. Hansa'u yau maimakon ta ji haushi sai ta ji wani baƙon yanayi yana shigar ta. Wannan kenan. A ɓangaren Hauwa, Hauwa tana shiga ɗakin ta ta tadda Alhaji, tana shiga ɗakin ta tadda Alhaji zaune, yana ganin ta ya fara washe baki. Ita kuwa ta ƙaraso ta zauna tana wani jijjiga jiki. Alhaji ya washe baki ya ce, "Hauwa, Hauwa ta ƴar albarka." Hauwa ta yi fari da ido. "Allah ya taimaki Alhaji." Alhaji ya ce, "Don Allah ki dinga haƙuri da duk abin da Ladi suke yi miki, ki kwantar da hankalinki, don kin fi su daraja a wurina. In dai za ki ci gaba da bani duk haɗin kai, kina min duk abin da nake so, to ke ma ba abin da ba zan siya miki ba." Hauwa ta wani juya ido ta ce, "Kar ka damu Alhaji, ai muna tare." Haka dai suka yi ta firar su har magariba, sannan ta fito, shi ma ya fito ya yi alwala ya fita. Duk 'yan gidan na zaune ne a tsakar gida ana ta rabon tuwon dare. Alhaji ya shigo gidan da ƙunshin baƙar ledarsa, duk matan suka bi shi da kallo, ganin yayi hanyar ɗakin Hauwa. Yana zuwa ya shiga yana washe baki.
Hauwa, ga tsire da madarar taki da kika ce na siyo miki. Hauwa ta karɓa tana wani juya kai irin na 'yan duniya, ta ce, "Na gode." Tsakar gida ta fito ta zauna, ta baje leda ta fara ci tana waya da samarinta. Sai duban mutanen gidan take yi ɗaiɗai. Inna Rabi dai da ta fara ganin Hauwa sai ta nuna Inna Ladi ita da ido, suka yi kwafa suka ci gaba da cin tuwonsu. Innar Hauwa kuwa ji ta yi kamar ta yi kuka saboda baƙin cikin abin da ya damu yana damunta sosai, amma tana ƙoƙarin ganin bata saka shi a ranta ba saboda yanayin ciwon zuciyarta. Kuma dama can ita ba mai yawan surutu ba ce, saboda haka ta tsama hannunta daga tuwon da take ci ta koma ɗaki ta yi tagumi tana tunanin yadda za ta yi da Hauwa. Hauwa kuwa bayan ta gama wanka ta yi brush ta shige ɗakinta ta kwanta. Bayan ta gama wayar banzan da mazan da take yi, dan yanzu har tsoffi irin su Alhaji Abu tana kulawa saboda ta samu kuɗi. Yau da sassafe ta tashi saboda alƙawarin haɗuwa da wannan matar. Wanka ta yi ta shirya cikin wasu riga da wando, sannan sun kama ta sosai. Ta yi kwalliya sosai, ta ɗauko wani ƙaramin mayafi ta wulla. Ta ɗauko cingam ta saka a bakinta ta fito tana taku ɗaiɗai. Kallo ɗaya namiji zai yi mata ya rasa nutsuwarsa. Wannan kenan. Ko da gari ya waye, Hansa'u da ƙyar ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah, sannan ta koma bacci. Momi ce ta fito. Yau ma duk ita ta yi aikin gidan saboda yau unguwa za ta, shi yasa ma ta tashi ta fara yin aikin cikin lokaci. Bayan ta karya sannan Momi ta shiga wanka, bayan ta fito ne ta shirya haɗi da tada Hansa'u daga bacci. Ta yi mata sallama ta yi tafiyarta. Duk wannan abin da ake yi mijin Momi yana can yana bacci bai farka ba har sai da ta ce mishi za ta fita. A dawo lafiya ya mata sannan ya fice. Fitar Momi ba jimawa Hansa'u ta farka. Tashi ta yi ta yi wanka sannan ta saka wata figigiyar riga wadda duk wani halitta na jikinta ya bayyana. Da yake ita Hansa'u bata cika son saka kaya masu nauyi ba, shi yasa duk mafi yawancin kayanta ma ƙananu ne. Tana cikin saka wannan rigar ne sai ga mijin mominta ya fito, shi ma daga shi sai wani guntun tawul. Ido ya kafe ta da shi yana ta kallon ta yana tunanin wani abu da yake a ransa. Juyowar da Hansa'u ta yi ne suka haɗa ido ya sa ya kau da idon shi waje ɗaya haɗi da yi mata murmushi ya ce, "Hansa'u, ya sauƙin jikin naki?" Ya faɗa haka cikin muryar kasala. Wani abu ta ji a jikinta, don haka ita ma ta karɓa mishi a shagwaɓe. Murmushi ya yi sannan ya ƙarasa toilet. Wanka ya fito ya zauna sannan ya ce ta ɗauko masa breakfast ɗin shi. TV ya kunna yana kallon wannan fim na Turawa, duk rabin shi iskanci ne. Sarai ya san Hansa'u ta gani. Ita kuwa da har ta so ta tashi ta bar falon, sai kuma ta zuciyar ta ce, "Ke ɗan tsaya ki ɗan kalla." Ana cikin hakan nan sai aka nuno wani namiji da ke iskanci da wata yarinya. Don Hansa'u ta samu damar kallon wannan fim ɗin sai ya ɗau waya ya fice ya kama yin wayar ƙarya. Sai ya je ya laɓe yana kallon ta, shin ko za ta kalla ne ko kuwa? Ai kuwa ta ji daɗin fitar nan tashi da yayi. Don haka yana fita ta mai da hankalinta ga tibin tana kallon abin da ke faruwa tsakanin wayannan mutumin da wannan yarinya. Sosai abin ya burge ta. Lokaci ɗaya ta fara miƙa tana murza dukiyar fulaninta da ta ji sun fara mata ƙaiƙayi. Sai dai ya bari jikinta ya yi sanyi sosai sannan sai ya shigo ɗakin. Ita kuma tana ganin ya shigo sai ta kamar ba kallon take yi ba. Ta ci gaba kawai da wani abin daban. Ci gaba yayi da kallon abin da yake yi har ya ƙare, kuma daidai wannan lokacin aka fara kiran sallah azahar. Tashi ya je masallaci ya dawo, ita ma ta yi sallah. Tunda ya dawo ya zauna tsakar gida, duk inda ta yi sai binta yake yi da ido yana kallon ta, don yau har ga Allah yana buƙatar ta. Don haka yau dole ita ma ta ba shi haɗin kai. Ɗaki ya koma ya sake kunna wannan fim ɗin wanda babu abin da suke aikatawa sai iskanci, suna yi suna ihu. Ihun da ta ji ne kuma irin yadda ta ji su Momi na yi ya sa jikinta na karkarwa ta shigo falon. Tana shigowa idonta akan wannan mutumin. Lokaci ɗaya ta rasa nutsuwarta, bata kula ba idonta na kan TV, ƙasa kawai ta ji ta faɗi. Yar ƙara ta saki wadda ta dawo da shi duniyar kallon da yake yi. Ganin ta a ƙasa tana riƙe da ƙafafunta tana faɗin, "Wayyo ƙafana." Cikin hanzari ya tashi ya je gare ta. Ba wani ɓata lokaci ya jawo ta jikin shi. Lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya saboda ɗumin da ya ziyarce su gabaki ɗaya. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baki ji zafi ba?" "Ƙafa na," haka ta ce da shi. Yanayin yadda ta mishi maganar ne ya sa shi shiga cikin wani irin hali. Bai san lokacin da ya ƙara matse ta a jikin shi ba. Ita kuma tana jin hakan kawai sai wani haushi ya rufe mata zuciya. Kai tsaye ta fara wani mutsu mutsu tana wutsul wutsul alamun tashi za ta yi. Raba jikin shi da ita, kana ya sa kayan shi ya fita ya je ya siyo mata lemo da madara. Karɓa ta yi bata sha ba har dare yayi, har mominta ta dawo jikinta duk ba daɗi. Shi ko gogon na ganin haka wani daɗi duk ya rufe mashi zuciya. A tunanin shi ita ma tana jin abin da yake ji ne. Da dare bayan Momi ta dawo sun yi wanka sun kwanta haɗi da saka kayan bacci. Bayan duk bacci ya yi awon gaba da su ne sai ya tashi sannan a hankali ya je kan kujerar da Hansa'u take. Yau da zuwan shi bai tsaya ɓata lokaci ba ya cire mata rigar jikinta.
Wasa ya fara yi da ita har ya samu ya cire mata pant ɗinta, da yake daga shi sai ƙaramin wando, ya cire shi ya yi haɗi da fara ƙoƙarin shigarta. Tana cikin jin bacci ta ji baƙon lamari. A hankali ta buɗe idonta, wa za ta gani saman jikinta? Mijin babarta. Ido ta buɗe sosai haɗi da buga wata razananniyar ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah momi, mijinki, ayyo Allah momi, mijinki shine kwartona." Yana jin ta faɗa haka ya tashi daga jikinta da sauri ya hanyar toilet ya shige. Cikin bacci momi ta ji ƙarar Hansa'u tana kiranta. Ta tashi a firgice ta ƙarasa wajen Hansa'u. Irin yadda ta ga Hansa'u ba komai a jikinta ne ya masifar ɗaga mata hankali. Jikinta na rawa ta fara faɗin, "Subhanallahi, me ya same ki ƴata?" Hawaye ne suka rinka zubowa a idon momin lokaci ɗaya. Hansa'u kasa magana ta yi, ba abin da take faɗa sai, "Momi, na bani, mijinki shine kwartona." Tana faɗan hakan ita ma tana kuka. Duk wannan abin da ake yi yana zaune a toilet yana tunanin mafita. A ɓangaren Hauwa, Hauwa ce ta fito riƙe da wani figigin mayafi sai rangwaɗa take yi. Alhaji Abu yana ganin ta ya washe baki ya ce, "Hauwa'u, Hauwa'u, Hauwa ta an fito yau sai ina?" Hura cingam ɗin da ke bakinta ta yi sannan ta ce, "Gidan ƙawata zan je baba." Inna Maryam ce ta kalle ta kana ta ce, "A haka zaki fita Hauwa? Duba shigar fa da kika yi. Ke yanzu ko dan yaranki ba za ki wa kanki faɗa ba Hauwa? Idan aure kike so dan Allah ki zo ki fitar da wani a cikin waɗannan yaran da kike kulawa a aura miki. Wallahi ko ni zan rinƙa sama muku abincin da za ku ci, ni dai burina ki daina wannan yawon." Har Hauwa ta buɗe baki za ta yi magana sai wayanta ya fara ƙara. Da sauri ta duba haɗi da ɗaga wayar tana faɗin, "Gani nan zuwa." Ta dubi innata da Alhaji Abu ta ce, "Inna, bari dai idan na dawo ma yi magana, yanzu akwai waɗanda ke jira na kuma mun yi alƙawari da su, ga su can suna jira na." Ta yi wannan maganar ne tana tafiya tare da ficewa daga cikin gida. Inna Rabi ta ce, "Ɗan gado sai gado, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Hauwa, ai ke baki komai ba idan za a yi dubi da irin tsatson da kika fito." Alhaji Abu ne ya buga mata tsawa, don haka ta kama bakinta bata ƙarasa abin da take faɗa ba, ta yi shiru. Inna dai bata ce komai ba, ta tashi ta shiga ɗaki. Hauwa na fita, dama akwai wani yaro mai nafef wanda ke ɗaukar ta duk inda za ta je. Don haka tana fitowa ta gan shi a ƙofar gida yana jiranta. Shiga ta yi ta ja suka kama hanyar zuwa inda za ta haɗa wannan matar da wannan yaron matashi mai sabon jini kuma yaro wanda iyaye suka jima suna ba tarbiyya. Ahmad yaro ne mai hankali, ga kyau ga iya wanka. Kai tsaye wajen da ta san yana zama suka dosa, kuma da zuwan su suka gan shi zaune shi kaɗai yana duba wani littafi na Arabiya. Kallon shi Hauwa ta yi tsaf, sannan ta ɗaga waya ta kira wannan matar ta ce a kawo mata hijabi mai girma da ta gaya wannan matar wajen da za ta a kawo mata. Ba ɓata lokaci wannan matar ta kawo mata kayan ta ta saka, sannan ta saka hijabin akan wannan kayan na jikinta, ta fito cikin napep ɗin ta fara tafiya cikin nutsuwa, ka ce ita ɗin wata malama ce. Sannan a hankali har ta ƙaraso wajen da yake, sallama ta yi masa. Bayan ya amsa ne sai ta gaishe shi cikin nutsuwa, sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Daman wajen ka na zo, ina so ne dan Allah za ka ringa zuwa kana koya yaran antina karatun Islamiyya ko da na awa ɗaya ne, saboda yaran na ga ba sa ɗaukar karatun Islamiyya, shi yasa aka ce a samo mai yi musu muraja'a idan sun dawo gida. To gaskiya na jima ina ganin ka a nan, kuma idan na wuce ko da yaushe zan ga kana karatu, shine abin ya burge ni, kuma na san tabbas za ka iya, shine na ce bari na tambaye ka." Murmushi Ahmad ta yi, don ko shi ya gaji da zaman nan ba aikin yi, don haka ya ce, "Ba damuwa zan yi, ina ne gidan nata?" Murmushi Hauwa ta yi ta ce, "To zo ga mai nafef da ina tare da shi sai na nuna maka gidan da take." Bai tsaya wani tunani ba ya tashi suka tafi suka shiga kai tsaye gidan wannan matar suka nufa. Babban falon gidan suka sauka, bayan an ci an sha an mammotsa baki, sannan wannan matar ta zo, sai fari take da ido, kyakkyawa ce gaskiya, ba ta da wani jiki, amma ita ma ɗin irin Hauwa ce, akwai ɗaukar hankalin duk wani ɗa namiji wanda ya kalle su zai ji bayani a jikin shi. Bayan ta yi masa bayani ne haɗi da bashi kuɗi masu yawan gaske waɗanda zai riƙe kafin gobe ya dawo. Bayan tafiyar su ne Hauwa ta tsara mata yadda za ta bi komai a hankali har ta samu kan wannan yaron, da alamu akwai shi da taurin kai, amma idan kika bi a hankali har kika samu ya shiga gari, to wallahi sai yadda kika yi da shi, don irin wayannan yaran har kuka suke yi mana. Haka dai Hauwa ta rinƙa bata shawara, daga baya ta mata sallama ta tafi, ita kuma mata ta cika ta da 19 ta arziki. Tana fitowa suka wuce unguwar da ta ɗau ɗaki haya saboda hutawa da samarinta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta wannan littafin, mu haɗu a episode 4. Taku Muhibbat, na gode.